بين للناس طريق الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sa wannan a cikin wannan.
Yau 7 ga watan Shawwal, 1447, hijirar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 25 ga watan uku, miladiyar Isa da Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ganin damarsa da yarjewarsa ya sake sadar da fuskokinmu masu albarka, idan Allah madaukakin sarki ya so, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Makka. Wannan masallaci tarihin shi a wannan gari ba zai taɓa ɓacewa, saboda ya ɗaya daga cikin daɗaɗɗun masallatai da mu ahli sunna muke tutiya da su a wannan gari. Hausawa suna cewa da tsohuwar zuma ake magani.
Sai muna da wancan
Sunan wannan masallaci sai tuna min da gari mai albarka, Makkatul Mukarrama. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Makkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wanda suka je a cikin mu, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kiran mu lokaci bayan lokaci. Waɗanda ba su je ba, Allah madaukakin sarki ya sa su je. Wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa albarka. Masu kula da wannan masallaci, musamman abuna Shehu Kabir, Sheikh Muhammad Kabir, Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, ya kuma sanya wa zuriyarsa albarka, ya kuma karɓi gwagwarmayar da ake yi tun tsawon lokaci har zuwa yau. To, maudu'in da aka bani in yi magana a kan shi maudu'i ne mai girman gaske, domin an ce a yi bayani akan abin da ya shafi mahimmancin Alƙur'ani, mahimmancin riƙo da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga wannan kusan abu guda ne, ɗaya ba zai yiwu babu ɗaya ba, domin alaƙa ce wacce take ta hanta da jini tsakanin Alƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To na rasa mata ina zan fara, saboda alaƙar ka san cewa ba ƙaramar alaƙa ba ce ba, kamar alaƙa ce tsakanin haƙoranka na sama da haƙoran na ƙasa, ko kuma tsakanin labba guda biyu. Kaga ai babu wanda zaka iya cirewa, kowanne sai dai ka ajiye shi a mazaunin shi idan kana so ka ba shi haƙƙinsa. To, Alƙur'ani mai girma da suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne tushe na shari'a. Al-masdaran al-asasiyan li tashri' al-islami. Wannan tushe na shari'a, duk wani abu da kake buƙata a rayuwarka yana ciki. Duk wani abu da ya fita daga cikin Alƙur'ani, ya fita daga cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kada ka aro shi ka bar shi a gefe. Matuƙar wannan abun ba zai amfane ka a cikin duniyar ka lahira ba. Alƙur'ani mai girma maganar Allah madaukakin sarki ce wacce take gagara ba ɗau. Shedanu Da mutane na da da na yanzu, Allah Maɗaukakin sarki ya yi tahaddinsu
akan cewa su zo kura da aya guda, amma ba za su iya ba. Am yaquluna iftara. A wata ayar Allah ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Waɗanda suke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kagar Alqur'ani mai girma yi, to tunda sun ce kagar shi, to su ma su kagi irin shi mana, ko za su iya. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce su kage ko da ayoyi guda 10 mana, ko da aya guda ba za su iya kaga ba. To kaga Alqur'ani mai girma gagar ba daure. Sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma wahayi ce daga Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To matakar kana so ka samu nasara a rayuwarka, matakar kana so rayuwarka ta yi albarka, matukar kana so ka gama da duniya lafiya, matukar addinin kake yi ba wani abu ka kama ba, to dole dole ka tsaya akan abin da yake cikin littafin Allah zuwa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ba kai zaka kage fassarar Alqur'ani mai girma kai da kanka ba, haka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, zaka yi iya ƙoƙari ne ka tsaya akan abin da magabata na ƙwarai suka tsaya akan sa, saboda su sun karanci ilimi daga tushe, sannan kuma sun fika tsoron Allah, sannan kuma sun kusanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ma san fassarar Alqur'ani mai girma tare daga gare shi. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. A takaicen takaitawa, musuluncin bawa ba zai zamto ingantaccen addini ba har sai ya kasance kana komawa zuwa ga Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin dukkan al'amarin abin da ya shafi rayuwarka. Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Alqur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a buƙatar haka haka, a'a, ana buƙatar ka tafi da straight kawai, ka miƙa wuya. Matuƙar baka miƙa wuya ba, to da sauranka, dole dole ka miƙa wuya. Alƙur'ani mai girma da gaskiya ya sauka, ya sauka da harshen Larabci. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Alqur'ani mai girma da gaskiya ya sauka. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. To ya ku yan musulmi, Allah madaukakin sarki ya siffanta Alqur'ani mai girma da cewa shi haske ne. Ita ma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah madaukakin sarki ya siffanta ta da cewa ita ma haske ce. To za mu ji. Matukar kana so ka bar bata, ka bi tafarki wanda yake na gaskiya, matuƙar kana so ka ajiye duhu ka shiga cikin haske, matuƙar kana so ka bar bid'a ka bi sunna, matuƙar kana so ka bar ƙalaƙato da hayaniya da bankaura, Wallahi dole ka bi Alƙur'ani mai girma da sunna. A nan waɗanda suke ta ƙoƙari su ga cewa sun yaƙi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za su taɓa iya ba. Na da sun yi ba su yi nasara ba, na yanzu ma ba za su yi nasara ba, insha Allah. Idan muka yi misali, bari mu ɗan yi tambayoyi guda ɗaya biyu haka sai mu ci gaba. Cikin kwanakin sallar nan akwai wanda muka haɗu da shi a nan Abuja, sai yake cewa kuna ta kawo mana hari. Na ce a ba kawo muku hari ake, ƙoƙari ake a nuna muku cewa ga tafarkin da ya kamata a ce kun bi. Sai tambaye shi ce yanzu ba sallah muke ba, yau sallah ai. To da Allah je ka cikin Alƙur'ani mai girma ka binciko mana inda aka ce ai sallar Idi tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshen sa. Sai ce akwai, ce to kawo mana. Sai tsaya da bai. Kaga ina zaka samu yanda Allah madaukakin sarki ya karantar da idan, da yanda ake so a yi idan, da abubuwan da aka shar'anta a lokutan idan, dole sai ka kuma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan muka ɗauki watanni na musulunci da muke da su, Allah ta'ala ce inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai ce zalika ad-din al-qayyim. To kaga a cikin Alqur'ani mai girma tun daga Bakara har zuwa Nasi, ina za ka samu Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Ula har zuwa Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, ina za ka samu? Sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa watanni na musulunci guda 12, a cikinsu kuma akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. To waɗannan watanni guda huɗu da suke masu alfarma, wa ya bayyana su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dole dole sai ka mene? Sai dai ka bi tafarki na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matuƙar kana so ka fahimci addini. Alqur'ani mai girma haske ne, sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haske ce. Idan kai riko da Alqur'ani mai girma, gwargwadon yadda kai riko da Alqur'ani sai Allah ya haska maka zuciyarka, sai ka fahimta. Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya, yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Sai Allah ce yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthal lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. To kaga Allah madaukakin sarki yana shiryar da gabawa ga tafarkin sa ga wanda ya so. Gwargwadon kuma imaninka da Allah madaukakin sarki, gwargwadon da Allah madaukakin sarki zai shiryar da kai zuwa ga wannan tafarkin. Idan kuma ka ƙi kai imani da Allah madaukakin sarki, to wannan hasken kai ba za ka same shi ba. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Dukkan wanda Allah madaukakin sarki bai sanya masa haske ba, bai shiryar da shi zuwa ga tafarki na Garba, tafarki wanda ke miƙaƙƙe, to shi bare samu rabon wannan hasken ba. Allah ya sa mu samu. Duk abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani mai girma, matuƙar alaƙa da buɗaɗɗiyar zuciya ce aka yi ta, to za a samu kyakkyawar alaƙa kuma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ka samu wannan, sai zanto ka samu haske guda biyu, ka samu haske na Alƙur'ani mai girma, Sannan kuma ka samu haske na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yake cewa, ya ku bayin Allah, hakika tabbas hujja bayyananniya ta zo muku. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya san da ku addinin ku. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sauka muku da haske wanda yake bayyananne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. To amma matakar za ka yi riko da bid'a, to kaga baka so Allah madaukakin sarki ya haskaka maka hanya. Tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da karan kansa Allah madaukakin sarki nuna mana akan cewa dolen dole a bi shi, idan an bi shi za a samu shari'a. Sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu wannan hasken. Idan baka bi shi ba, to fa wannan hasken ba zai samu gare ka ba. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai annabin Allah kai ne mai shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake mai kake. To alqur'ani mai girma tafarki ne wanda yake mai kake. Haka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tafarki ce wacce take mai kake. Akwai hadisi, duk da wasu daga cikin malamai sun dan yi bayani akan hadisin, suna ganin hadisin yana da rauni, amma kuma abin da hadisin ya kunsa ababe ne waɗanda suke masu kyawun gaske. Wannan hadisi daga Ali ibn Abi Talib an al-Harith al-Awar qala مررت في المسجد فإذا الناس يخوضون في الأحاديث فدخلت على علي رضي الله عنه فأخبرته قال أو قد فعلوها؟ قلت نعم. قال أما إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتنة. قلت ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما هو بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تختلف به الآراء ولا تلتبس به الألسن ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن عمل به أجر، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. To shi Alqur'ani mai girma shine mafita daga dukkan fitina. Wannan hadisi yake cewa daga Ali, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a samu fitina a ƙarshen zamani. To amma idan aka samu wannan fitinar, a ina za a samu mafita? Za a samu mafita ne yayin da ya zamto an koma zuwa ga Allah. Za a samu mafita ne yayin da ya zamto an koma zuwa ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Alƙur'ani mai girma akwai labarin al'ummomin da suka gabata a cikinsa. Naba'u ma qablakum. Sannan kuma akwai labarin ita kanta wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikinsa. Shi Alƙur'ani mai girma shi ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Al-Furqan.
Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya bassa saboda ɗagawa da girman kai da jiji da kai, to Allah madaukakin sarki zai ga bayansa. Duk wanda ya nemi shari'a, yana so ya samu shari'a, amma mu maimakon ya koma ya bibiya shari'ar a cikin Alƙur'ani ko a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya koma lalibe a duhu. Wani kasan shi idan yana buƙatar mafita a cikin al'amarin da ya shafi rayuwarsa, to babu abin da zai sai dai je karanta Bible. Akwai su sai fara tunanin cewa irin wannan matsalar tasa da ya shiga, wani marubuci ne ya taɓa rubutu a duniya a kanta, sai je ya karanta. Wani ma zai je ya kalli wani fim ne aka taɓa ba da labari irin wannan, sai je ya kalla. Ai ka bar hanyar. A ina za ka samu mafita? A cikin littafin Allah madaukakin sarki. A ina za ka samu mafita? A cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina za ka samu shari'a? A cikin littafin Allah. A ina za ka samu shari'a? A cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqur'ani mai girma shari'a ce ta Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya nisanci Alqur'ani mai girma, wata ya nisanci shari'a ta Allah madaukakin sarki. Malamai ba sa gajiya da shi. Shi yasa zaka samu malamai su karanta shi, su karanta su nemi sanin ma'anarsa. Bayan sun nemi sanin ma'anarsa kuma su karanta wurdi na yau da kullum, su yi sallah da shi kuma su yi tsayuwar dare da shi, ba sa gajiya da shi. Amma waɗanda suke ba malamai ba, sai ka ga sun nisanci Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya hukunci da Alƙur'ani mai girma, to zai yi hukunci na gaskiya. Duk wanda ya magana da Alƙur'ani mai girma, zai yi magana ta gaskiya. Duk wanda ya aiki da Alƙur'ani mai girma, wato zai samu ladan wannan aiki ne da Alƙur'ani mai girma. Wa man da'a ilayhi huda ila siratal mustaqim. San duk wanda ya kira zuwa ga Alƙur'ani mai girma, watan ya samu kansa akan tafarki wanda yake shirye. To ya koyan wa musulmi, hatta majalisar dhikr irin waɗannan majalisai ne waɗanda suke masu albarka, majalisai ne da Allah madaukakin sarki ke buƙatar irinsu. Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa ad-dunya kulluha muzlima illa majalis dhikr. Yace duniya gabaki ɗayan ta waje ne wanda yake mai duhu, banda wajaje waɗanda suke na karatu. Kai yanzu da ka zo wajen karatu ka sanya kanka a waje wanda yake da haske. Wanda kuma ya tafi kallon ball ko ya tafi club ko ya tafi sharholiya ko ya tafi wani waje wanda yake na baɗala, shi kuma ya sanya kanshi a tafarki wanda yake da duhu. To haka Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma cewa tafarki na annabawa da suka zo kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma tafarki ne wanda yake mai haske. Kamar da Allah madaukakin sarki ke gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wa laqad arsalna Musa bi ayatin an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. To haka tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har abada haske ne, wanda ya bi shi ya nisanci duhu. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim wa yahdihim ila siratil mustaqim, wa yahdihim ila siratil aziz al-hamid. A wata ayar Allah madaukakin sarki cewa huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Watan Allah madaukakin sarki shine ya saukar da Alqur'ani mai girma Wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba domin komai ba sai domin ya fitar da mu daga cikin bata zuwa shari'a. Domin Allah madaukakin sarki ya fitar da mu daga cikin duhu zuwa haske. To ashe a nan kaga wanda yake ƙoƙari ya nisanci tafarki na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙoƙari yake ya kai kansa zuwa ga halaka. Allah madaukakin sarki yana cewa ga shari'a, shi kuma yana cewa a'a, shi sai halaka. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ke cewa wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Shi fa Allah madaukakin sarki tausayin mu yake, sai yasa ya nuna mana wannan tafarkin domin mu yi riko da su. A dunkulen dunkulewa ya kai uwa musulmi, babu wani ɗan adam wanda zai yi riko da Alƙur'ani mai girma, ya yi riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kyautata alaƙarsa tsakanin Alƙur'ani mai girma, ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, face sai kaga Allah madaukakin sarki ya kaga ya tsagura masa wani haske na albarka. Wallahi sai kaga rayuwarsa ta yi albarka. Duk wanda ya nisanci riko da Alƙur'ani mai girma, ya nisanci aiki da Alƙur'ani mai girma, ya nisanci kasancewa da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wallahi sai kaga rayuwarsa ta yi rashin albarka. Gwargwadon riƙonka da Alƙur'ani mai girma, gwargwadon hasken da zaka samu. Gwargwadon riƙonka da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gwargwadon yanda rayuwarka za ta yi haske. Gwargwadon yanda ka nisance su, gwargwadon yanda rayuwarka za ta yi duhu. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Matakar kana so ka kasance akan haske, ka kasance cikin haske ko da yaushe, kai wanda kai imani da Allah madaukakin sarki, to ga kira daga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ke cewa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah madaukakin sarki, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi imani da Annabi sallallahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kun yi haka, to Allah madaukakin sarki zai ninka muku hasken da zai baku, zai ninka muku lada da zai baku. Allah madaukakin sarki zai rahamshe ku, zai ji kanku. Allah madaukakin sarki zai sanya muku haske da za ku zama, zai zama kuna tafiya da shi, watan haske na samun shari'a ta Alƙur'ani da kuma samun shari'a ta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya maka gafara, shine kowa abin da yake buƙata a cikin. Idan kai riko da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka samu gafarar Allah. Idan ka nisanci yin riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka kasance a cikin duhu. Allah madaukakin sarki ya labarta mana labarin waɗanda suka karkace a cikin Alƙur'ani. Maimakon su bi tafarki na shari'a, su bi Qur'ani, su bi gaskiya, su bi annabawan da Allah madaukakin sarki ya turo musu, suka ƙi su bi su sau da kafa. Sai Allah madaukakin sarki ya karkatar da su. Allah ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Waɗanda suke tunanin wayewa, cewa za a samu wayewa a koma bayan Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne dai Allah madaukakin sarki ya jarabce su da karkacewa. Allah madaukakin sarki ya saukar masa da ayoyi na Allah madaukakin sarki, sai ke ganin cewa kai a nan ba za a samu abin da yake so ba, sai ya karkace.
Ya bi son zuciyarsa. Sai Allah madaukakin sarki ya mai da shi kamar dabba, kamar dabba. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin shi kamar kare. Wa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Misalin sa kamar kare. Watan misalin wanda ya bar sunna, misalin wanda ya bar alqur'ani mai girma, kamar misalin kare ne. Idan ma ka masa magana zai yi haushi, in ma baka masa magana ba dai zai yi haushi. Shi sa kullum waɗanda suka kasance akan tafarki wanda yake karkatacce, kullum damuwarsu ya za a yi su yaƙi sunna, ya za a yi su yaƙi waɗanda suke bin sunna, waɗanda suke karantarwa cewa abu sunna, kullum su ne maƙiyansu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mu ɗauki waɗannan waɗanda suke kan karkatattun tafarki, ƴan ƙalaƙato da yanzu suka damu al'ummar musulmi, suke ta ƙoƙarin sai sun gurɓatar da tunanin mutane, wanda ba za su taɓa samun nasara ba. Idan misali ka ɗauki sallah da duk wata ibada da muke yi, sai ka samu fashin baƙinta a ina yake fitowa? A sunna ne. Misali, ɗauki ibadar aikin hajji. Allah madaukakin sarki ya wajabta aikin hajji akan mutane. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ga wanda Allah madaukakin sarki ya ba sa iko. To ranar yaushe ake fita aikin hajji? Shin ranar 8 ga wata ake fita. To amma kuma a ina zo a cikin Alƙur'ani? Kaga ya zo a cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayanin ranar Arafa, Alhajju Arafa, ya zo a cikin ina? Sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayanin yadda ake dawafi, bayanin yadda ake sa'ayi, bayanin yadda ake zaman Mina da yadda ake zaman Muzdalifa da addu'o'in da ya kamata a yi a Arafa da sauransu. Afdalud du'a du'a yawmi Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fashin bakin yana komawa ne, ana samun shi a ina? A sunna. Ashe ita ma sunnar wahayi ce. Sunna ba ta saba wa alqur'ani mai girma. Sunna ba ta saba ma alqur'ani mai girma. Abin da ta zo ta takan zo ta ƙarfafa alqur'ani mai girma ne. In huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. To ashe mu mu'minai wanda muka kasance akan wannan tafarki, Allah madaukakin sarki yayi mana albishir. Allah ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Tabbas Allah madaukakin sarki yayi wa mu'minai falala da ya turo mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sai mun anfusihim, daga cikin jinsin ɗan adam. Allah bai turo shi ya zanto mala'ika ba. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa la labasna alaihim ma yalbisun. Shi annabin nan da ya zo, Allah madaukakin sarki ya sa shi yayi mana bayanin alqur'ani mai girma. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya karantar da su alqur'ani mai girma da hikima. Anan Imam Shafi'i da ya zo bayanin wannan ayar ƙarƙashin wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sai ce dukkan malaman da ya sani wanda suke da zurfin ilimi akan alqur'ani mai girma sun yi ittifaki akan abin da ake nufi da alhikma shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku duba Imam Shafi'i, ku duba ƙarfin ilimin da yake da shi akan abin da ya shafi fiqh, ku duba ƙarfin ilimin da yake da shi a lugha, ku duba ƙarfin sanin shi da yake da shi akan alqur'ani mai girma. Yace bai takaita akan sa ba, a'a, dukkan malaman da ya sani wanda suke da zurfin ilimi Yace duk ya je ya bincika a wajen su, iya abin da suke gaya masa shine al-hikma, shine mene? Sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ashe duk wanda yake so rayuwarsa ta yi albarka, addininsa ya yi kyau, idan ya mutu ya kasance salin alin ana masa madalla, ana masa maraba, to wallahi yayi ƙoƙari ya kasance akan littafin Allah da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Zuhri yake cewa al-i'tisamu bis sunnati najatun, ya ce riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam watan tsira ne. Umar bin Abdul Aziz ya rubuta wasiya wa wani mutum, wasiyar da yake masa yake ce masa ka nazarci sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada mu saba ma alqur'ani mai girma, kada mu bi son zuciyar mu, kada mu bi son zuciyar wasu. Duk waɗanda suka zo suke ƙoƙarin su daura mu akan tafarki wanda yake mummuna, wallahi mu nisanci shi. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ahlus sunna su ne waɗanda suke kan matsakaicin tafarki. A kowane al'amari zaka same su a tsakiya. Mu ɗauki misalin waɗanda suke masu aikata ɓarna, waɗanda suke masu saɓon Allah, masu aikata manyan zunubi. Idan muka ɗauki misali kamar misali Mu'tazila, matafiyarsu akan wanda yake mai saɓon Allah shi da manzila bainal manzilatai. Sannan idan ka mutu baka tuba ba, makomar ka wuta ne. Su a wajen ƴan Mu'tazila ke, ko da ka mutu musulmi, in dai kana aikata babban zunubi, ka mutu baka tuba ba, to makomar ka wuta ce. Idan muka ɗauki Murji'a, idan muka ɗauki Khawarij, su kuma za mu samu yukaffiruna bil kabira. Wanda ya aikata babban zunubi suna ganin cewa ya kafa. Amma idan ka dawo gida, al'umma wacce take adila, wacce take matsakaiciya, a ina muka takaita? Ahlus sunna suka takaita akan cewa wanda ya aikata babban zunubi, to hukuncin sa yana wajen Allah madaukakin sarki. Idan Allah madaukakin sarki ya ga dama ya gafarta masa, idan Allah madaukakin sarki ya ga dama ya mene azabta da shi. Lillahi ma fis samawati wa fil ard, yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah madaukakin sarki ya gafarta wanda ya zo, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya azabta da wanda ya so. Kai ƙoƙari iya rayuwarka ka kasance akan wannan tafarkin. Idan ka bi tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bi shari'a, wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kasance akan abin da ya karantar, ka tsaya akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, littafin Allah da sunnarsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu a hadisai waɗanda suke masu yawan gaske. Daga ciki ya ce na bar muku al'amura guda biyu, idan kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba. Littafin Allah madaukakin sarki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ku nisanci bid'a. Dukkan bid'a bata ce. Ka zo kana aikata ibada da niyyar cewa kai kana ganin Allah madaukakin sarki na baka lada, ashe aikin banza kake. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Me amfanin shi? Kai ƙoƙari ka tsaya akan tafarkin da Allah madaukakin sarki yake so. Sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai imani da ita. Ka bi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka girmama sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka so sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ka ba da kariya wajen kare sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka tambaye mu duka sai mu kace ina hujja, sai mu ce ga hujja. Alladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ƙarfafa sa, suka tsaya domin su ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka bi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau da kafa a cikin rayuwarsa, sun bi shi sau da kafa lokacin da ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, sun bi shi sau da kafa wajen kiyaye abin da yake so a aikata, abin da ya ce a aikata su zo su aikata shi da kyau. Ma amartukum bihi fa'tu minhu masata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Abin da na hane ku ku nisance shi, abin da na umarce ku ku zo mishi, ku zo ku aikata shi gurgurdan iko. Sai Allah madaukakin sarki ce wanda suka kasance akan wannan tafarki su ne mutane waɗanda suke rabautattu. Mu yi ƙoƙari mu bi wannan tafarki da gaskiya, mu tsaya tsayin daka, mu tsaya a kai, sannan kuma iyalanmu mu yi ƙoƙari su ma mu nusar da su su tsaya akan haka. Ka kuɓutar da kanka daga wuta, iyalanka su ma ka kuɓutar da su, ko a kusa kuma ahlikum nar. Ya koyi uwa musulmi, ina jin mun fahimci cewa ba mu da wani abu da ya wuce mu yi riƙo da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bisa tafarkin magabata. Idan muka yi riƙo da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka bi Alƙur'ani da gaskiya, muka bi karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya, to mun kasance a tafarki wanda yake babu karkata a cikinsa. Da fatan Allah madaukakin sarki ya raya mu akan sunna, ya kashe mu akan sunna. Allah madaukakin sarki ya ƙara fahimtar da mu sunna, wanda ba su fahimci sunna ba Allah ya fahimtar da su sunna. Waɗanda suke kan karkataccen tafarki ba burin ba su kasance akan wannan karkata ba, Allah madaukakin sarki ya dawo da su ya fahimtar da su sunna. Allah muna roƙonka abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ka karɓa, inda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Ya kamata a rage lokaci saboda ga manyan malamai. Dama na ga wa Alhaji Bashir, ga Sheikh Ammar, Sheikh Dr. Ammar Abdulsalam, Qur'ani ya karanta tun daga farko, tun daga digirinsa na farko, digiri na biyu, digiri na uku, duka a jami'ar Madina. Ga fadil Sheikh Dr. Murtaba Abu Ibrahim, babban malami mai wa'azartarwa, ɗaya daga cikin manyan malamai da muke alfahari da su a wannan gari da wannan ƙasa. Ga ɗan uwa Sheikh Mujahid Hassan Said, shi ma kun san zurfin shi gwargwado akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Abin da faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, ya sa kuma mu yi tarayya a cikin lada. Wannan masallaci ƙoƙari da kuke Allah ya saka muku da alkhairi. Iyaye da suke ta ƙoƙarin wannan aikin ga sanan ta ko ina Allah ya sa musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sheikh Ahmad. Sheikh.